A halin da ake ciki dai yanzu dai an fara fitar da sakamakon shugaban ƙasa, amma dai a yankunan kudu. A taƙaice dai tabbas dai Peter Obi ya fara ba da mamaki, sai kuma Bola Ahmed Tinubu shi ma dai da yanzu kuma ya fara kawo kai. Haka zalika shi ma dai ɗan takarar PDP wato Atiku Abubakar fa za a ce cewa shi ma ba ƙaramin wuta yake bayarwa a can yankunan kudun ba. Duba da yadda ake ta ƙirga ƙuri'un PDP. Sai dai kuma masu kayan daɗi wato da Rabiu Musa Kwankwaso a can yankunan kuɗin dai babu wani ƙuri'un da suke taɓukawa na a zo a gani, domin daga 100 sai 50 70, wani akwatin ma sai ka ji babu, yayin da shi kuma Peter Obi dai a wasu mazaɓun da yake ta ƙara kawo ta. Amma duk da haka dai dubannin al'umma dai suna ganin cewa fa tabbas tsakanin PDP ne dai da APC za a yi gwagwarmaya a can yankunan kuɗin. Haka zalika kuma idan aka yanko yankunan arewa, to fa tabbas masu kayan daɗi su ma za su yi matuƙar gagarumin ba da mamaki, kamar yadda shi ma dai Peter Obi yake ba da mamaki a yankin kudu. Duk da dai al'umma suna ganin cewa jam'iyyar ta Peter Obi ba wani jam'iyya ba ne wanda dubbannin al'umma suka san shi, sai kuma gashi dai yana ta samun ruwan ƙuri'u amma dai a can yankunan kudu. Haka zalika sakamakon zaɓen jihar Kano an samu saiko, har yanzu dai ba a fara fitar da sakamakon zaɓen ba, sakamakon sai da aka kai har dare ma ana gudanar da zaɓe a wasu yankuna. Haka zalika a faɗin sassan Najeriya ma dai za ku ga bidiyon irin yadda sai da aka kai dare ake ci gaba da gudanar da zaɓe a wasu yankuna. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin da kuma kiranyo muku akwatunan zaɓen da aka fara fitar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasan a can yankunan kuɗin, idan wannan dai shine farkon kama mana ziyara wannan tashar tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai yanzu dai ana ci gaba da tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma hukumar INEC dai ta bayyana akan cewa wasu jihohi daga cikin jihohin Najeriya za su sake zaɓe ranar Lahadi, yayin da hukumar INEC ɗin kuma ta soke wasu zaɓen, yayin da a can jihar ta Bayelsa mazaɓu kusan 141 su ma dai za su sake zaɓe. Rahotanni ta tabbatar da cewa an gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na majalisar dokokin tarayya cikin lumana a yankuna daban-daban na Najeriya. To amma akwai rahotannin tashin hankula a wasu jihohi kamar Lagos da Kogi. A Lagos bayanai sun ce an ƙwace akwatin zaɓe a wasu rumfuna, haka nan wasu sun koka game da cewa an hana su kada ƙuri'a tare da korarsu daga rumfunan zaɓe. A wani jawabi nasa, shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya wato Farfesa Mahmud Yakubu ya ce masu tare da zaune tsaye sun kai hari kan rumfunan zaɓe a jihohin Delta da kuma Katsina tare da ƙwace na'urar tantance masu kada ƙuri'a. Amma lamarin ya kai ga ɗage zaɓe zuwa ranar Lahadi a rumfunan zaɓe guda 141 a jihar ta Bayelsa saboda irin waɗannan tashe-tashen hankula. Halin da ake ciki dai yau Ladi dai za a ci gaba da kaɗa ƙuri'an zaɓen shugaban ƙasa da kuma na majalisar dokoki. Hakan nan Farfesa Yakubu ya ce wasu 'yan bindiga sun buɗe wuta kan masu aikin zaɓe a yankin Gwoza inda suka raunata ma'aikata, wato dai can jihar ta Maiduguri. A halin da ake ciki da yanzu dai an fara fitar da zaɓen, an fara ƙirga sakamakon zaɓen shugaban ƙasa ta Najeriya a can yankunan kudu, yayin da dai Bola Ahmed Tinubu dai shi ke ƙara yin gaba-gaba tare da wato dai ɗan takarar ta PDP. Sai dai kuma Peter Obi, wanda al'umma dai suke tunanin cewa ba fa lallai ta buka wani abun alkhairi ba, sai gashi dai Peter Obi ya fara ba da gagarumar mamaki a can yankunan kuɗin, inda wasu akwatuna da dama dai sai dai kaji ana kiran sunan Peter Obi shine dai ya lamushe zaɓe. A kazalika dai Peter Obi dai ya ƙara ƙara wuta, yayin da Bola Ahmed Tinubu yake bansa a baya, sai kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP. Su dai masu kayan daɗi dai har yanzu dai a yankunan kuɗin dai babu wani abun da suke taɓukawa. Al'umma dai sun fara bayyana kan a matsayin tunda dai sabuwar jam'iyya ce, ba fa lalle ba ne idan wasu yankunan kudu sun san jam'iyyar NNPP, kamar yadda dai wasu ke bayyana irin nasu ran akan cewa a yankunan arewa ma babu wani wannan dubbannin al'umma dai ba su san ma ɗan takarar Peter Obi a wani jam'iyya yake ko kuma sunan fatin nasa ba. Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da ƙaramar hukumar Mubi ta Arewa ta gundumar Muchala a jihar Adamawa. A nan ma dai fa tabbas fa jam'iyyar Labour Party sun yi gagarumar ba da mamaki yayin da Peter Obi ke ci gaba da yin sama da ƙuri'u 4,524, sai kuma APC suke da ƙuri'u 300.
40, sai kuma PDP ne dai suke da 1,864, sai kuma masu kayan daɗi dai suna da 31, wato NNPP, sai kuma ZLP suna da 23, sai ADCP dai suna da 15. A yankunan dai mazaɓar Atikun ma dai Peter Obi fa ya fara kunno kai, yayin da dai a wasu akwatunan da suka fara fita, Peter Obi dai shine sama. Sai kuma dai idan can yankunan kuɗin, sakamakon zaɓe da ƙaramar hukumar Osogbo na jihar Osun, APC dai tana da 27,474, sai shi ma dai wato LP ta Labour Party suna da 2,937, sai masu kayan daɗi NNPP suna da 50, sai kuma PDP suna da 19,088. A ƙananan hukumomi 11 a jihar Ekiti, Bola Tinubu ne dai na APC ya lallasa manyan takwarorinsa na jam'iyyar PDP, LP da kuma NNPP a zaɓen ƙananan hukumomi guda 10 da aka tattara a jihar ta Ekiti. Masu sauraro, sai ku ci gaba da kasancewa da mu domin ci gaba da kawo muku sakamakon zaɓen da ke gudana a ƙasar ta Najeriya da ɗume su. Kada ku manta da danna mana subscribe. Halin da ake ciki dai yanzu dai Peter Obi dai ya fara ba da gagarumin mamaki. Abin da ya sa dai aka ce Peter Obi ya fara ba da mamaki, sakamakon yadda ake kallon jam'iyyar Peter Obi dai ba su da wani tarin magoya baya, amma sai kuma ga sun fara samun ɗimbin ƙuri'u. Haka a jihar Adamawa ma sai da Peter Obin ya samu ƙuri'u wanda ya ninka na APC da kuma na PDP, yayin da PDP dai suke bin su a baya a wasu ƙananan hukumomi dai daga jihar ta Adamawa da suke fara fitowa. Duk da dai ba a ga har yanzu dai ba a gama tattara zaɓukan yankunan kudu da kuma yankunan Najeriya ba, amma dai wani wasu ƙananan hukumomi dai sun fara bayyana.
A ko'ina na shiga sai na ji ana faɗin.
Na sha na ji daɗi, na sha na warke, na sha na gayyato 'yan uwana sun sha sun samu waraka.
Kuma ya kamata a ce ku zo a muku guran bawul domin ku ba da sahihin labari. Godiya ga Allah da ya ba mu ikon ba da magani a bisa rashin haihuwa kuma ake samun karuwa nan take. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantattun maganin cutar HIV da ma matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Mun ba da magani kuma an warke gabaki ɗaya daga cutar insha Allah. Ina iyayena mata masu shirin yin aure? Mun tanada muku ingantattun magani. Alhamdulillah, duk wanda ya zo cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya yi alfahari da mu. Ina masu fama da matsalar sanyin infection, sanyin kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsalar rauni wajen raya sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji, cikin Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House, cikin Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, saman Beni El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, cikin AA Rano Plaza a saman Beni. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso, za ku same mu a Line Canal Trois STV, Line Rempol de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso. Zan zo da kaina na ba da magani a bisa koyarwar sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. 5 ga watan 5 har zuwa 6 ga watan 6 insha Allah. Waɗanda suke ƙasashen waje kuma za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.